Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Sarƙaƙiya, labarin rayuwar Najuwa na Sana Suleiman Ismail, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Daga haka bata ce uffan ba, ta miƙe ta tura kayan ta wuce ɗakinta. Mustapha kawai sai ya raka ta da ido yana murmushi. Tsaf ya bar gurin ya rufa mata baya. Bayan ya tattare mata kayan, ya kwashi takardunsa ya kai ɗakinsa. Lokacin da ya bi ta ɗakinta, zaune take ta yi jugum. Cikin kulawa ya ce, "Najuwa, menene?" Bata amsa ba sai hawaye. "O Najuwa, ba na son fa kukan nan, share hawayenki maza please. Wubbi, da gaske ne zaka auri Saude?" To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Najuwa, idan na ce zan aure ta ko akasin sa, na yi miki ƙarya. Allah ne masani, kin san dai ba zan taɓa ƙin bin umarnin mama ba. Ki taya ni da addu'a, idan ƙaddarar mu ce aka sai Saude ta shigo cikin mu, ba mu da tsimi, ba mu da dabara, sai mun yi haƙuri. Amma in ba ta cikin ƙaddarar mu, falillahi alhamdi, muna farin ciki da hakan. Don haka ba na son damuwa, komai nufin Allah ne. Jikinta a sanyaye ta ce, "Mu dai mun ga rayuwa, ƙaddarar mu ce a haka, daga wannan sai wannan." Da sauri ya katse ta ta hanyar watsa mata saisanyen kallo. Jikinta yayi sanyi, ta sadda kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Yayi murmushi tare da sunkuyewa kunnenta. Yayi mata raɗa, ta limshe ido tana sakin ajiyar zuciya. Washe gari da wuri ta gama komai, laktar safe take da ita, don haka tun asuba bata koma ba. Bayan sun gama karin safe, ta ɗebi kayan da ya zo da su ta zuba a jaka, ta yi shirin makaranta. Lokacin yana zaune kan kujera yana kallon labarai. Abincin mama ta ɗauka ta nufi sashinta. Cikin nutsuwa ta yi sallama. "Mama, ina kwana, an tashi lafiya? Da ban tashi ba kya ganni ma kira mara kunya." Jiki a sanyaye ta miƙe ta baro sashin. Tana shiga ta saki murmushi, shi ma ya maida mata martanin murmushin. Duk abin da ya faru yana tsaye ta taga yana jin su, amma ga mamakinsa fuskarta ko alamu bata nuna ba. Hannunta ya riko. "Najuwa, ki dinga haƙuri da mama don Allah." "Haba, me kake nufi? Ni ma fa mahaifiyata ce, kana zaton za ta yi min abin da zai cutar da ni ne?" Murmushi yayi, ta girgiza kai cikin kulawa ta ce, "Kana son mu zauna lafiya da kai?" "Ina so Najuwa ta. Ko mai mama za ta yi min, iyakacin ka idanu, hakan zai fi sama mana maslaha." Kamar daga sama mama ta ɗaga labulan tana huci kamar mesa. Cikin sauri Najuwa ta zame daga kusa da shi, ta shige ɗakin baccinsu, ta ba su waje. Cikin masifa ta ce, "Mustapha, rabona da kai tun jiya, ko gaisuwar ma sai na nema." "Ki haƙuri mama, ramuwar bacci na yi, na ga alama ai." Fu ta bar ɗakin tana mita a sanyaye. Najuwa ta fito ta dafa kafaɗarsa. Ya limshe ido, jijiyoyin kansa duk sun ɗaga alamun tashin hankali. Cikin sanyin murya, "Please mama ce fa, mu je na kai ki makaranta," ya faɗa a gajarce. "A'a, zan je na hau mota ko na fif, ban yadda ba, ki same ni waje." Bai jira amsar ta ba ya wuce. Tana jiyo shi yana ta bawa mama haƙuri. Tausayin kansu ya cika mata zuciya. Jin shiru ya tabbatar mata ya fita. Jikinta a sanyaye ta ja jiki ta fito. Da Farida ta soma haɗuwa ta sakar mata murmushi suka gaisa har ta gota ta ce, "Farida, me kike a gida, karatun fa?" "Anti, kuɗin WAEC zan bada saboda yaya baya nan ne shi yasa, amma zan kai gobe insha Allah." "Da kyau, ya dai kamata a daina wasa ko na kaiwa Abdul rahoto." Dukansu suka yi dariya sadab sadab ta wuce, bata so ta haɗu da mama. Ai kuwa karab suka haɗa ido, ta wurga mata harara. Cikin sauri ta yi ƙasa da kai ta wuce. Tana fita ta yi ajiyar zuciya, suna haɗa ido suka yi murmushi a tare. "Ko ma ki sako niƙaf." Kai dan Allah ka bari sai gobe tunda na sa hijabi. "Wasa nake miki, a zafin nan ki sa niƙaf, ai kya so mai na bani, tunda kin ɓoye jikinki ai shikenan. Duk wani hijabi ya biyo bayan tsarkin zuciya, haka ne." Tafi suke suna hira har ya kai ta ya dawo. Haka dai zaman su ya ci gaba da tafiya. Kullum Najuwa cikin zulumi ga hantaran mama. Idan kuwa aka ce ya tafi Abuja, kaf aikin gidan ita take yin su, har wankin mama. Cikin wata 3 ta fuskanci wata irin rayuwa mai cike da jarabta. Zuwa lokacin Mustapha ya gama sanin makamar aikinsa har ya shiga ofis, an bashi albashin farko ₦100,000. Dawowar da ya yi aka karɓi kuɗin sa ranar auren Farida.
Nan ma mama ta dube shi, sai ya kai kuɗin aure, ita jika take so, sai a haɗa da bikinsa da na Farida. Cikin lallami ya ce, "Mama, ki bari a so yin na Farida, idan ya so sai mu yi maganar." A tafau ta nuna bata san zancen ba. Da ƙyar da su ɗin goshi ta amince da sharaɗin ba za a jima ba. Ita dai Najuwa lamarin ma dariya yake bata. Nan suka hau hada-hadarsu na bikin Farida, kasancewar wata 2 aka sa. A ɓangare ɗaya Mustapha ya gama shirya yadda zai wa mama, ko Najuwa bai gaya wa ba. Gida ya samu ya karɓa haya ta hanyar abokinsa Nura a nan garin Abuja, wanda suka haɗu wajen aikinsu ɗaya. Yana da kirki sosai. Ɗaki biyu ne a gidan, falo da ban ɗaki da kicin. Ana gobe zai koma ya samu Najuwa da batunsa na son su tafi tare. Bata katse shi ba har sai da ya gama yi mata bayani da plan ɗin da yadda za ta biyo shi. Yana dasa aya ta ce, "Gaskiya ina gudun fushin mama, ba zan bi ka ba." Tun kafin ta ƙarasa fu ya miƙe ya bar mata ɗakin. Ranar haka suka rabu baram-baram. Washe gari kafin ta tashi ta shirya har ya bar garin babu sallama. Saƙonta ma hannun Farida ta karɓa. Ranta ya ɓaci sosai, kenan sai kowa ya san ta yi masa laifi. Tun da ya tafi bai mata waya ba, ita ma hakan. Mama na kula da motsinsu, ta ji daɗin hakan sosai. Najuwa ta mai da hankalinta kan karatunta. Lokaci-lokaci tana zuwa gaishe da inna da yayyanta. Wata ɗaya har da rabi bai zo ba, sai akin kuɗi da yayo, su ma mama ta karɓe. Ranar da aka karɓi lefen Farida kwatsam da yamma sai gashi, lokacin tana ɗaki saboda habaicin mama da Asabe ya ishe ta. Kamar almara ya shigo ɗakin, ko kallonsa bata yi ba. Ta dai masa sannu da zuwa ta wuce ɗakinta. Binta ya yi cikin murmushi ya riƙo hannunta, fushi Najuwa. Mamaki ya kashe ta, amma Mustapha ya raina mata wayo. A dake ka a hana ka kuka? Sai ta sadda kai ƙasa tana wasa da kumbarta, ya ɗago haɓarta. Najuwa bata amsa ba, ya ci gaba. "Ki yi haƙuri, na san na yi laifi kuma kin fi ni gaskiya. Bai kamata a ce ni na yi fushi ba. Mustapha, uwa uwa ce, mama ta fi ƙarfin komai. Baka da abin da zaka biya ta. Duk wata soyayya da zaka nuna, muddin baka kyautata mata ba, ba za ta zamo jin daɗi gare ni ba. Tunda ni da ita babu jituwa." Jikinsa ya yi sanyi sosai, cikin shashshekar kuka ta ce, "Mustapha, ka gaya mun da me zaka biya mama face biyayya? Duk haƙurin da ta yi da mu a baya fa. Mu kasance masu uzuri. Najuwa, Ubangiji ya miki albarka." Ruwa ta haɗa masa yayi wanka, ta fita ta samo masa abincin taro kasancewar an yi mai tsafta. Tana kallon Asabe na zinɗanta kawai ta share. Cikin nutsuwa ta shiga ta ajiye masa, yana murmushi ya dube ta. Ya tsare ta da kallon da ke rikita ta. Sun ne kai tai tana murmushi. An so mai hidimar biki ganga-ganga. Najuwa hidima ta yi mata yawa. Ɓangare biyu ko ina da ita, amarya da ango. Maryam ta watsa kamar ba ita za a yi wa amarya ba. Da ita ake hidimar komai cike da kwanciyar hankali. Abdul kullum sa mata albarka yake. An soma gudanar da kamu ranar Alhamis. Farida da Maryam uwar gida a guri ɗaya suka yi walima. Abin ya burge kowa, aka gama hidima aka kai amarya. Zaman Farida da yaya Maryam masha Allah sun haɗe kansu tankar 'yan uwa. Babu batun kishin hauka, kishi suke mai tsafta. Abdul yana jin daɗin zaman su, idan ka shiga gidan ba ka tantance ƙawaye ne ko abokan zama ba. Najuwa ta yi kaɗaicin Farida sosai duk da suna kusa da juna. Ranar Lahadi ranar Mustapha zai koma. A ranar ya shiga yi wa mama sallama bayan ya dawo masallaci sallar isha'i. Cikin girmamawa ya gaishe ta, tana murmushi ta amsa. Gaba ɗaya ya zama babban mutum, ga wata kasumba da ta ƙara masa kwarjini. Cikin rashin tabbas ya ce, "Mama, ki yi min alfarma na tafi da Najuwa. Da ni na hana ka tafiya da ita, ba fa na son ƙananan maganganu marasa kan gado. A amamar mu gani ne tana taimaka miki da hidimomin gida. Gashi Farida ta yi aure, kar hidimar ta zamo damuwa a gare ki." Cikin takaici da jin haushi ta ce, "A'a, ai hidimata ba za ta hana ka ka tafi da matar so ba. Ni ɗin wace ce ɗinka? Sauya ra'ayi kuka yi ne idan ka tafi da ita karatun fa? Ko yanzu ta bar shi ita 'yar daɗi miji?" A'a mama, sun samu hutu ne na wata 2, sai kuma ta gintse fuska jin bata samu yadda take so ba. To ba za ta je ba, idan ta tafi in zauna da wa? Gashi dai Farida ba ta kusa, sai dai in bikinka da Saude za a yi da wuri. Jikinsa ya yi sanyi jin za ta ɓallo masa ruwa. Ka yi shiru Mustapha. Mama, ki bar batun Saude. Kai Mustapha, ka fita ido na ya rufe. Ka san Allah ba za ka bar garin nan ba sai an kai kuɗin aurenka, sai dai ka rasa aikin. Shashasha sakaran namiji. Jiki a sanye ya miƙe yana shiga sashen su. Kamshinta mai kashe masa zuciya ya yi masa sallama. Zaune take gabanta dambun nama ne ta yi masa ta shanya. Za ta yi rafin ɗinsa. A leda shigowarsa ya sa ta miƙe da sauri ta tare shi, sai dai babu walwala tare da shi. Jijiyoyin kansa duk sun ɗaga, haɓarsa ta ɗago, suka yi ƙuri suna kallon juna na tsayin lokaci. Ta fahimci tsantsar damuwa tare da shi, ta aro juriya ta yafa. Ka zamo namiji mana, Kowane tsanani yana tare da sauƙaƙawar Ubangiji. Ba na son damuwar nan. A hankali ta shafi fuskarsa, shiru na shuɗewar wasu lokuta sai bugawa da zuciyarsa take yi. Jansa ta ya zauna kan kujera, a kunnensa ta dinga karanta masa "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali ya dinga maimaitawa har numfashinsa ya daidaita. Duk ya jiƙe da gumin wahala. Ruwa mai sanyi ta bashi, tana hura masa iska a kunne. A hankali ya furta, "Na gode." Bata tanka masa ba, ta ce, "Wanka hubbina, zaka ji dama dama." Ba musu ya bi bayanta ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ya fito ta ɗauko masa jallabiya fara kar ta sha turare. Yana fitowa ta taimaka masa ya tsane ya sa kayansa. A hankali ta ce, "Abinci." "Bana ci sweet." Ta kafe shi da ido. "Me yasa hubbina?" "Bana jin daɗin komai." "Ka daure ka ci ko kaɗan saboda yunwa illa ne da ita." Ya limshe ido ya buɗe su jajir. "Na ji wa damuwa Mustapha, ka daina, bana son kana sa zuciyarka damuwa." "Ke ce damuwa ta Najuwa, bana son nisa da ke." Cikin murmushi ta riƙo hannunsa. "Wa ya gaya maka za mu rabu? Najuwa taka ce, kai kaɗai ne mai ita really. Sure wubbi na." "Okay, ba ni fara kawai ta wadatar." "Kai wubbi please Najuwa, kar mu yi musu." Cikin murmushi ta haɗa masa, suka sha suka kwanta. Dare aka ce mahutar bawa, amma Mustapha ya kasa hutawa. Juyi kawai yake yana tunanin maganganun mama. Tilas ya yi wa Nura waya ya ce masa sai sati mai zuwa. Najuwa ta juya ta sake juyawa, ta ji babu mutum. Cikin hanzari ta miƙe ta haska fitilu, babu Mustapha. Tana fitowa falo ta hango shi zaune ya yi tagumi. Ta fi minti 5 tana kallonsa, bai san tana kallonsa ba. Cikin nutsuwa ta ƙarasa ta sauke tagumin ta zuba masa ido. Ga mamakinta hawaye ne ke zuba a idonsa, kansa ya yi zafi. Hankalinta ya tashi ta dube shi, idonta ya ciko da ruwan hawaye. Sai ta ɗora kanta a kafaɗarsa tana shashshekar kuka. Babu mai lallashin wani sai ajiyar zuciya suke yi. Ya sa hannuwansa ya shafi gashin kanta da ke cikin hula. Najuwa ya faɗa a ƙasan maƙoshi. Bata amsa ba sai ajiyar zuciya da ta yi. "Najuwa, ina son nisanta kaina da ku." "Dalili?" "Saboda auren Saude, mama ta dage." "Mustapha, Saude ba mutum bace?" "Mutum ce mana, amma mutane daban-daban ne, haka ma halayya." "Mustapha, wannan yana ka bacci?" Shine Najuwa har ma da bai ɓoye mata yadda suka yi da mama ba. Ta dinga kaɗa kai ta ce, "Mustapha, ya kamata mu kau da son zuciyar da ke damun mu. Lokaci yayi da zaka bi umarnin mama. Dama ni ko da yaushe cikin ƙarfafa gwiwoyinka nake. Bana da adawa kyautatawarka gare ta. Kai wa Allah ka auri burin mama ko don mu samu kwanciyar hankali ni da kai da ita." "Baki da hankali Najuwa, Saudan zan aura?" "Ita zaka aura Mustapha, dole ka aure ta ko ni ma na samu kwanciyar hankali." "Najuwa, kin daina sona?" "Soyayyar da nake maka ce yasa nake ƙarfafa maka gwiwa wajen bin umarnin mama. Mustapha, mama ita kaɗai ta rage maka a duniya. Ka lallaɓa ta ku rabu lafiya. Ba na so ta dalili na ku samu saɓani. Na fahimci ba Saude kake gudu ba, halayyarta kake gudu. Za ka iya sauya ta daga abin mara kyau zuwa akasinsa. Wuyarta ta zauna ƙarƙashin ikonka. Ba za ka fasa tafiya ba. Ka ba ta kuɗin a hannunka gobe su kai." "Ba ni da sauran kuɗi, suna akawun." "Allah zai kawo, tashi mu yo alwala." Sun jima suna kawo Ubangiji kukansu har goshin asuba, sannan suka yi raka'atanil fajri, suka yi asuba suka koma. Bacci na ɗaukar su ta zame ta gyara falo, kicin da kewaye, ta haɗa masa abin karin kumallo. Sai kusan 8:10 ta kammala. Wanka ta ta shiga ta tashe shi. Yana miƙewa ya ja hancinta. "Baby na, kin yi kyau. Kai mu je ka yi wanka, kada ka makara." Ita ta taimaka masa ya shirya. Kafin ya fito ta shirya masa jakar matafiya. Yana fitowa ya tsaya tiris yana kallonta. Ta kanne ido tana murmushi. Ta kamo hannunsa suka nufi wajen break. Ba musu ya zauna yana dubanta. Ta zuzzuba musu abinci. Kamshi ya cika masa ciki. Kunun gyaɗa da ƙosai ta yi musu. Sai plantain. Yana kaiwa baki ya limshe ido. Ya leƙa ta suka yi murmushi a tare. Bayan sun gama ta ɗauko ambulan ta miƙa masa. "Menene wannan?" "Buɗa ka gani." "Kuɗi ne Najuwa." "Na menene?" "Ka ba wa mama a kai gidan su Saude." Ya tsare ta da ido. "Wa ya baki?" "Yaya Zainab ce ta bani. Sun jima, ka amsa kawai, babu abin da zan yi da su." Kasa cewa komai yayi. Sun jima suna kallon juna ya janyo ta. Ya riƙe hannunta tare da nuna ta yana murmushi ya dinga sa mata albarka. Ta zame tana dariya a ranta tana ayyana juriyarta ta mai da ƙwallar da ta taho mata, ba ta son ta karaya saboda shi. Miƙewa ta tana riƙe da jakarsa ta yi masa jagora suka nufi sashin mama. Sallama ya mata tare da bata kuɗin ta dinga sa masa albarka. Hakan ya fi komai yi wa Najuwa daɗi. Cikin kwanaki 2 aka gama komai na kai kuɗin auren Mustapha. Kullum cikin yi wa Najuwa waya yake yana lallashinta. Ita ma bata nuna masa damuwarta ba. Ta dai duƙufa wajen karatu tare da kaiwa Ubangiji kukanta. A hankali karatunsu na Islamiyya Yake tafiya sai ga Najuwa da Husna a sahun 'yan saukar shekara mai zuwa. Inna ta ji daɗi sosai, har sadakar abinci ta yi musu ita da Husna. Asabe hankalinta ya kwanta, nan da nan aka soma shiga bokaye da malamai yadda za a dasa Saude a zuciyar Mustapha. Yau ma kamar koyaushe sun shirya zuwa wajen wani rikakken boka da yake zaune a wani gari, ana kiran bokan na duka. Tun sassafe suka ɗauki hanya, ba su suka isa ba sai misalin ƙarfe 4 tan hanyar Funtuwa. An bauɗe hanya sosai, wani gari washi sa ɗaure, nan suka nufi cikin daji. Suna isa suka samu gurin dankare da mutane, kowa na jira, a haka har layi ya zo kansu. Suna shiga, dama Asabe ta san halinsa, ta saba da zuwa, tuni ta soma dankara a shari'a. Wani gabjeje da shi ya fito yana takama, babu kyan sura balle fasali. Nan suka zauna suna son kora bayani, ya dakatar da su. Na san abin da yake tafa da ku, batun kishiyar yarki ne. Haka ne la'anannen Allah, magana ta gaskiya yarinyar nan ta fi ƙarfinku a yanzu. Amma akwai abin da zan haɗa muku, sai yarinyar ki ta shiga gidan za a yi nasarar cutar da ita uwar gidan, ƙarshe ta bi uwa duniya. Godiya nake. Nan ma ta ƙara ƙunduma wata a shariyar. Kin san dai lakanin aiki na, na sani uban mugaye. Ƙiri-ƙiri ta shiga burka suka aikata abin da Allah baya so. Da ita da bokan babu kunya a gaban Saude. Sai 10 na dare suka dawo gida suka huce gajiya. Mustapha hankalinsa ya kwanta. Mama ta daina matsa masa, sai dai fa idan ya tuna Saude zai aura takaici na kusan kashe shi. Najuwa an cinye matakin shekara guda a makaranta cike da nasara, babu carry over. Kullum yayanta in suka haɗu nasiya suke yi mata game da auren Mustapha. Ta kau da kanta, wasu lokutan dariya suke bata sosai. Kafin Mustapha ya dawo, su mama sun tsayar da maganar aure. Waya kawai ta yi masa ta ce ya haɗo lefe, ƙarshen wata biki. Mustapha jin abin ya yi bambarakwai, amma ba shi da damar magana. Waya ya kira ya cewa da mama har da na Najuwa za a haɗa. Aifa nan ta ce a batau bata san zancen ba. Bai bi ta kanta ba, ya turo mata kuɗi ta banki. Ya ce ta yi abin da take so har lefen. Wayar Zainab ta kira ta gaya mata ta haƙura su je a hakan zai fi sauƙi. Su mama ana ta shirin biki, zuwan Mustapha kawai ake jira. Kwatsam ranar Asabar ɗin ƙarshen mako ya duro da akwatuna, sai dai sun yi mamaki ganin yana ta fara'a ga wata dalleliyar mota da ya zo da ita. Bayan ya wuta ya yi kiran Najuwa sashin mama, suka ga kayan lefe. Mama sai washe baki take tana murna bai yi wa Najuwa ba. Nan ya zaro takardu da mukulli ya ce, mamarmu, zahirin gaskiya na so mu aiki ban gaya miki waye uban gidana ba. Ke kuma baki tsayawa tambayar waye ba. I haka ne, lafiya dai? Lafiya kalau mama, amma lokaci yayi da zaki sani mijin yayar Najuwa Anti Zainab shine uban gidana kuma ƙarƙashinsa nake. To sai aka yi yaya, korar ka yayi dan zan kai wa juya kanwar matarsa kishiya? A'a mama, sakamakon auren da ya ji zan yi ya bani kyautar gida da mota. Ya ce in zauna da iyalina. Kai kai ka ji ko Mustapha, gaskiya Saude alkhairi ce, jibi sanadin zuwanta mukullin gida da mota, wasu kuwa ƙashin tsiya ne da su. Take jikin Najuwa yayi sanyi, cikin sauri ta bar ɗakin sakamakon yadda zuciyarta ke ɗibanta. Tsoro take kar ta yi wa mama ba daidai ba. Tana shiga ya bita, cikin sauri ta dakatar da shi, amma ina sai da ya haɗa ta. Najuwa ki yi haƙuri, mun kusa samun yanci da zarar mun yi nesa da mama. A'a Mustapha, babu batun hakan. Mamanka kake cewa mun yi nisa da ita. Ashe za mu ƙauta, kaga mu je ka huta tukunna. Duk sai ta bashi tausayi a zuciyarsa yana ayyana anya akwai mata irin Najuwa kuwa? Washe gari Mustapha ya ce wa mama ta shirya su je godiya, ta ce ba za ta ba. Haka ya shirya suka tafi shi da Najuwa. Suna fita mama ta sa wa gidan mukulli sai gidan Asabe. Ganinta ya sa gaban Asabe faɗuwa, amma da ta ci abin da yake tafe da ita tuni ta watsake tana murna da shewa. Don ta lura aikin bokanta baya wani tasiri a tare da mama, shi yasa ta koma zuga da kisa kala-kala. Ai da Ladiyo ina hango alkhairi a auren nan. Ke dai bari Asabe, wai an bashi mota da gida, abin mamaki. Menene abin mamaki, ai mai kashin arziki yake nema. Ta faɗa tana yamutsa fuska, zuciyarta cike da ƙyashi da hassada ganin yadda mama ta sauya alamun jin daɗi duk sun bayyana a tare da ita. Yanzu dai gobe Suleiman za su kawo lefe, ƙarshen wata biki tunda zai dawo hutu. Shikenan, fatan dai an yi lefen kece raini. Mama sai ta ji bambarakwai amma ta kasa magana. Ta yi yaƙe wanda ya fi kuka ciwo ta ce, kada ma yayi ya ga ɓacin raina, ke dai ki shirya kawai. Da haka suka yi sallama, mama na fitowa ta yi kicibis da Saude an sauke ta a mota wani gabjejen alaji. Bata ƙara mamaki ba sai da ta hango Saude tana sumbatar hannunsa, hantar cikinta ta kaɗa na tashin hankali.
Mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya.
Labarin zuciya.